Babu, wallahi babu.
Kai fitinan ne da kowa ya san duk duniya Boko Haram bata da sallah sai ku. Kuma da kuka yi taron Kaduna, mun ji kun yi labarin faɗace faɗacen Tatsine, kuka faɗi an yi faɗan Tatsine Kano, an yi a Funtuwa, an yi a wuri kaza, duka kun faɗi gaskiya, ba mu yi maku musu ba, duk an yi faɗan Tatsine. To tambayar da zan yi, ya aka yi ba ku lissafa Boko Haram ba? Sannan ni kuma ya haya masu suka mai kira kan Qur'ani, faɗan nan da kuke bada labari a lokacin a duniya ban san inda nike ba ma, ban san an yi shi ba. To ya aka yi kuka liƙa shi da ni?
To.
Eh? Sannan yanzu zan tambaye ka, kai yanzu a fagen adalci, in za a tambaye ka a ce maka yanzu waɗannan waɗanda suke Boko Haram masu kashe mutane, inda za a liƙa maka sai ka ce a'a, kai baka cikin su. To ai su ma ahlus sunna suka ce.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu ni kuma saboda waɗanda aka yi faɗa da su can sun taɓa cewa Qur'ani, ni yanzu na ce Qur'ani, shikenan sai ka ɗauko wancan waɗanda aka yi shi ba a haihe ni ba ka liƙa man shi.
Gaiwa ba adalci.
In dai ka liƙa man shi, to isauri ka liƙa ma kanka Boko Haram, saboda ita ma Boko Haram ai ta ce ahlus sunna. Ko abin da ka tsaba rashin adalci ne? To ni abin da na yi mamaki, ya aka yi ka tuno faɗace-faɗace na shekara 40 ka faɗi a wurin taron, amma ka mance da wannan wanda aka yi na kwanan nan bai ma ƙare ba na Boko Haram, ka ƙi faɗin shi?
Ƙwarai kuwa.
Ai ya kamata in mantuwa ce ka mance wanda aka daɗe. Kai uban da ba.
Haka yake.
In mancewa ce kai, ya kamata ka mance wanda aka daɗe ka faɗi na Boko Haram, amma har kai wannan lissahi ban ji ka faɗi na Boko Haram ba. Ka san dalili? Saboda yana cewa ga Boko Haram sai a ce a'a, wannan mai magana na ahlus sunna ne, kuma su ma Boko Haram nan sun ce ahlus sunna, to wai ko na mana dai wayo, to sai ya ƙi yadda ya faɗi.